Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Shagalinku Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Aurena. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Aurena ya ƙunsa. Aurena, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Tafiya suke cikin yunifom ɗin Islamiyya, su biyu suna tafe suna hira kaɗan-kaɗan. Asmi ce ta daddabo Zara ta ce, "Zara, ga fa mutumin yau ma yana ƙofar gidanku, kuma wallahi na san ke yake jira." Tsaki wacce aka kira da Zara ta ja cikin sanyin murya da dama can tun asali haka muryarta take. Komai take yi za ta yi shi cikin natsuwa da sanyi. Ta ce, "Ai ko ba zan shiga gidan yanzu ba. Allah har sai ya tafi." Sai sannan na ƙare mata kallo, doguwa ce mai matsakaicin jiki. Chocolate color ce, ba za ka kira ta fara can ba, haka kuma ta fi ƙarfin ka kira ta da baƙa. Tana da round face da dogon hancinta, sai ɗan ƙaramin bakinta da ya ɗan tsuke ya ba da shape ɗin heart. Dimple ɗinta guda biyu dukkaninsu sun lotsa, wanda tun asali haka suke, ko ba ta yi magana ba a lotse, wanda suke ƙara fito mata da ainihin baiwar kyawun da Allah ya yi mata. Fuskar nan tata fresh ba komai sai ƙyalli. Zara tana da bala'in shape wanda ake kira da shape ɗin Coca-Cola. Diri da zati da Allah ya yi mata shine babban abin da ke jan hankalin maza gare ta. Don Zara ba dai diri ba, don koya ta yi tafiya haka za ka ga hips ɗinta na juyawa. Wanda sai ka ɗauka da gangan take yin hakan, alhalin ita ma ba so take ba. Don ma ko da yaushe cikin hijab take, amma duk da manyan hijaban da take sanyawa, baya hana bayyanar da surar da Allah ya yi mata. Kama hannunta Asmi ta yi cikin sauri suka shiga gidansu, wanda madaidaicin gida ne. Suna shiga ajiyar zuciya Zara ta sauke ta ce, "Allah ya sa mayan bai gan mu ba, da fa sai ya biyo mu ko?" "Aiko, da ya biyo ki wallahi, da ya ga yadda ake rashin mutunci, don ni ba ke bace ba. Don fa ya ganki haka salo-salo. Ba in ba mm shi ya sa ya raina ki. Wallahi Zara ki rage sanyin nan, lafiyarki ta yi yawa. Haba, a yi mutum kullum cikin sanyi? Duk da wannan halin naki ya sanya har Rabi take miki irin abin da take miki, don ta ga ba ta gamu da 'yar zamani ba. Haba, ke ko a makaranta sai dai na shige miki faɗa. To tun wuri ma wallahi ki koyi kare kanki. Haba, haƙurinki ya yi yawa wallahi." Asmi ta ƙarasa faɗa tana huce. Mamanta ce da ta fito daga kicin tana sauraron su ta ce, "Zara, kar ki biye ta, ki ci gaba da yanda kike, Allah yana son masu haƙuri. Kowane ɗan adam yana da nashi kalar jarabawar, kin ji? Ke kalar taki kenan. Ki yi ƙoƙari wajen ganin kin cinye ta. Allah ya kawo miki sassauci cikin al'amuranki. Ga abinci nan, ku zo ku ci kun ji?" Ƙasa da kanta Zara ta yi, tana goge hawayen da suka zubo mata na tausayin kanta ta ce, "Insha Allahu mama." Kallon Asma'u mamanta ta yi ta ce, "Ƙarfafa mata gwiwa ya kamata ki dinga yi, kullum ba wai ziga ta ba kin ji?" Gyaɗa mata kai Asmi ta yi ta ce, "Insha Allah mama." Tuwon shinkafar da ya ji miyar taushe mai daɗi da mama ta zubo musu, suka zauna suka fara ci. Bayan sun gama ci, don suka fiddo littattafansu na Islamiyya suka dinga duddubawa. Don yanzu gaba ɗaya hankalinsu yana ga saukar da ke tunkaro su. Bayan sun gama dibawa, jin ana kiran sallan magariba ya sanya su tashi bayan sun gabatar da sallan magariba. Hijab ɗinta Zara ta sanya ta ce, "Bari na wuce gida, sai da safe." Bankwana ta yi wa maman Asmi, tare suka fito su biyu. Kasancewar gida uku ne tsakaninsu, sai nasu. Ajiyar zuciya Zara ta sauke, ganin Nura baya nan. A daidai bakin ƙofar gidan Asmi ta tsaya ta ce, "Sai gobe. Zara zan wuce." Kallonta ta yi ta ce, Ba za ki zo mu shiga tare ba? Girgiza kai ta yi ta ce, sai dai kawai mun haɗu gobe. To sai Allah ya kai mu ƙawata. Ta faɗa tana kutsa kanta cikin gidan, cikin siririyar muryarta ta yi sallama a hankali. Ƙaramin gida ne ɗaki huɗu, ɗaya na Mama Rabi, ɗaya na Baba, sai na ukun nata, na huɗun kuma na ƙannenta. A tsakar gida ta tarar da Mama Rabi, tana ganin ta ta watso mata wani banzan kallo. Cikin masifa ta fara magana da cewa, an fake da Islamiyya ana yawon karuwanci. Dan matacciyar uwarki da kika je kika zauna uban wani zai ɗaura miki girkin ne? Eh, ko kin aje wani ne a gidan? Girgiza kai ta fara, tuni har ta fara hawaye. Don a rayuwarta, ko me Mama Rabi za ta yi mata ba ta jin ciwon shi. Kamar irin yadda take zagar mata mahaifiya da ke ƙasa. Goge hawayenta ta yi cikin muryar tsoro ta ce, ki yi haƙuri mama. Tsaki Rabi ta ja tare da miƙewa ta ce, kafin nan da minti 30 na baki, ki gama yi min tuwo da miya don uwarki. To, ta faɗa, gabanta na faɗuwa tare da shiga kicin ɗin. Murhu biyu ta hura, duk da iccen jiƙe yake, kasancewar yanayin damuna. Haka ta yi ta hura wutar cikin ƙanƙanin lokaci, tana sauri ta gama dukkan ayyukan. Tukwanen ta fito ta yi wanke-wankenta. Su Habiba na nan zaune suna latsa waya, ba wanda ko tsinke ya kama mata har ta gama komai. Kanan ta wuce ɗakinta don hutawa. Cire kayan jikinta ta yi tare da ɗaura zani don zafi take ji. Ko don yanayin garin kamar akwai hadari a ƙasa ya sanya zafin. Fitowa ta yi a lokacin Mama Rabi suna cin tuwo ita da yaranta. Taɓa baki ta yi tare da jan tsaki ta ce, sai an je an gama yawon tabugas ɗin a zo ana wankan iskanci a gida. Idan da sabo ta saba hakan. Hakan ya sa ko a jikinta har ta fito daga banɗaki bayan ta yi alwalar isha'i. Ɗakinta ta wuce tare da shimfiɗa tsohuwar dardumarta ta sanya hijab ɗinta na Islamiyya ta kabbara sallah. Bayan ta gama isha tare da shafa'i da wuturi. Zaune ta yi a wajen, ta jima tana nema wa mahaifiyarta gafara a wajen Ubangiji. Tana hawaye ta ce, Allah ya ji ƙanki mahaifiyata, har kullum ina kukan rashinki a kusa da ni. Amma kuma nakan ji farin ciki idan na tuna da irin mutuwar da kika yi. Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Amma ki sani ina tsananin ƙaunar ki. Kullum da tunaninki a raina nake kwana nake tashi. Na tabbatar da kina raye, da ba zan tsinci kaina cikin wannan ƙuncin na rayuwa ba. Amma babu yanda na iya da lamarin Ubangiji. Haka Allah ya so ya ganni, kuma na gode masa. Allah ya sa kin huta. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka mai cin rai. Haɗa kai da gwiwa ta yi tana ta kukan. Na halin maraicin da ta tsinci kanta da tasowarta cikin marasa imani. Malam Yusuf da ya shigo yana jin 'yar tashi na yi wa mahaifiyarta addu'a, sai da ya goge hawayen tausayin 'yar tashi. Shi kanshi idan yana tunowa da mahaifiyarta, kuma masoyiyarsa Zara, mace mai biyayya da haƙuri. Sai da ya goge hawaye. Ƙarasowa ya yi tare da zaunawa gefenta ya ce, Zahra'u, ki yi haƙuri kin ji? Ya ci a ce kin saba da irin wannan rayuwar. Ki sani komai ya yi farko yana da ƙarshe kin ji 'yata? Allah ya yi maki albarka, ya ji ƙan mahaifiyarki, ya ƙara miki haƙuri da juriyar zama da Rabi. Sannan ya nuna min ranar aurenki. Ni kaina ba don na so ba nake ganin ki cikin wannan halin. Jin muryar mahaifin nata ya sanya ta saurin goge hawayenta. Don a duniya babu abin da ta tsana sama da tashin hankalin mahaifinta. Tare da ƙirƙirar murmushi ta ce, Baba ina yini? Murmushin ya mayar mata ya ce, Lafiya ƙalau Zara. Ya makarantar? Mun yi magana da malaminku yau, ya ce akwai kuɗin sauka da za a kai. Me yasa baki faɗa min ba tun da wuri Zara? Ƙasa ta yi da kanta ta ce, Baba, na ga baka da kuɗi, kuma na ga ba dole ba ne sai an yi walimar saukar da ni. Tun da dai na haddace a kaina ai shi kenan. Girgiza kai baba yayi yana jin ƙaunar 'yar tashi ta daban sosai.
Hankali da hangen nesa irin na Zara har mamaki yake bashi. Akwai ta da haƙuri irin na mahaifiyarta. Cewa ya yi, Allah ya yi miki albarka 'yata. Amma ko za mu rasa abin da za mu ci sai na biya miki kuɗin. Ba 10,000 ba ne? Allah ya hore min kafin lokacin. Amin baba, na gode. Kin ci abinci dai ko? Eh baba. Ta faɗa tana gyaɗa masa kai. Yauwa to, shi kenan. Sannan ya miƙo mata 200 ya ce, ga shi ki ɓoye ki ɗan dinga kashewa kin ji? Murmushi ta yi tare da amsa hannu biyu ta ce, na gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Amin 'yar kirki, ya faɗa tare da yi mata sai da safe. Bayan fitar baba, girgiza kai ta yi tana jin ƙaunar da soyayyar mahaifin nata ta musamman. Ta san shi ma ba a son ran shi take fuskantar ƙalubale irin wannan ba. Ɓoye kuɗin da ya bata ta yi a akwatin kayanta tare da ɗauko Alƙur'ani mai girma ta fara karantawa. Cikin zazzaƙan muryarta tana rerewa cikin ƙira'a mai daɗin sauraro. A haka har bacci ɓarawo ya kwashe ta. Kamar yadda ta saba, ko da yaushe, tun asuba da ta tashi ta yi sallah ba ta komawa. Nan ta ci gaba da aikace-aikacen gidan har safiya ta yi wajen ƙarfe 8:30. Ta ga su Habiba sun fito suna hamma tare da ɗaukar buta za su yi alwala. Girgiza kai ta yi, wai a ce sai yanzu za su yi sallah? Ko don yau sun ma tashi da wuri, su da har ƙarfe 9 kaiwa suke? Bata ce komai ba, saboda bata manta ba ranar da ta taɓa yi masu magana akan sallar safe da suke, irin tijarar da suka yi mata. Hakan ya sanya ta ci gaba da harkokinta. Tana cikin ɗora ɗumame Kairat ta leƙo. Yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 11 ba. Kallonta ta yi tare da cewa, ina kwana anti? Murmushi Zara ta sakar ma ƙanwar tata, don duk cikin gidan ita ce ta fita zakka. Ta ce lafiya ƙalau Kairat, kin tashi lafiya? Alhamdulillah ta faɗa tana amsar tukunyar da take shirin ɗorawa ta ce, bari na taya ki anti. A'a, ki bar shi Kairat zan yi. Amsa ta yi ta ce, ni dai sai na taya ki. Suna cikin yi Mama Rabi ta leƙo, don Safiya ta gulmata mata Kairat na kicin tana taya Zara aiki. Wata uwar ashar ta kawo ta lafta wadda sai da cikin Zara ya ɗori ruwa. Tuni ta dabarce. Kafin ta ɗago, Mama Rabi ta kife ta da mari tare da cewa, don ubarki, ‘yar tawa za ki sanya aiki, ta yi miki kama da kalar aiki? Sau nawa zan faɗa miki ke kaɗai za ki dinga aikin gidan nan, eh? Tsabar iskanci, ma ‘yar da na haifa ita ce za ta yi miki aiki? Kairat ce ta miƙe cike da tausayin ‘yar uwar tata ta ce, ki yi haƙuri mama, ba ita ta sanya ni ba, ni na ga ya kamata na taya ta. Tsawa ta daka mata, tare da nuna mata hanyar waje ta ce, fice ki ban waje, kafin na waiwayo kanki. Cikin sauri ta fita ta bar kicin ɗin, tana ƙunƙuni. Zara ko hawaye ne suka zubo mata. Inda Mama Rabi ta shiga balbale ta da masifa, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Amma bata ce mata uffam ba har ta gama faɗanta, ta fita. Girgiza kai ta yi tare da miƙewa ta ci gaba da abin da take yi. Tana yi tana hawaye. Bayan ta gama aikin, ɗakinta ta shiga ta share tare da ɗaura tawul ta ɗauki sosonta da sabulu ta fito, ta shiga wanka. Bayan ta fito, nan ta iske Mama Rabi da ɗiyanta suna cin ɗumamen tuwon da ta dafa. Bata bi ta kansu ba, ta shige ɗakinta, tare da shiryawa cikin wata atamfarta da ta ɗan sha jiki. Jin kukan yunwar da cikin take yi ne ya sanya ta miƙewa tare da fitowa nesa da su. Ta tsaya tare da ƙasa da kanta, ta yi shiru. Cikin masifa Rabi ta ce, kika zo kika yi mana tsaitsaye, mayya me za a baki? Ɗagowa ta yi idanunta na zubar da ƙwalla. Ta yi maza ta goge ta ce, dama abinci na zo ɗauka. Dogon tsaki ta ja tare da banka mata harara ta ce, mun cinye, mu kanmu bai ishe mu ba. Kairat ce duk da yarintarta ta ce, Mama, ni bari na bata nawa na ƙoshi. Harara ta banka mata tare da ranƙwashinta a ka ta ce, in ke kin ƙoshi, ni ban ƙoshi ba.
Girgiza kai kawai Zara ta yi, ga abinci nan tana gani, bayan ita ta sha wahalar girkawa amma a hana ta, ga tsabar yunwa da take ji. Juyawa ta yi ta koma ɗakinta tare da ɗauko 200n da Baba ya bata, ta ɓoye a jikinta. Hijab ta sanyo tare da fitowa. Tsawa Mama Rabi ta daka mata ta ce, "Gidan uban wa kuma za ki?" "Fita zan yi na je na nemi abin da zan ci," ta faɗa cikin rawan murya. "Koma ciki, babu inda za ki don ubanki." "So kike ki ƙara ja min zagi a wajen mutane? Duk abin da nake ba gani ake ba? To ba inda za ki." "Amma mama, ke fa kika hana ni abinci. Kuma zan je na saya ki hana ni fita?" Ta faɗa cikin dauriya. "Eh, ba za ki ba. Ko faɗa zan yi ki mayar min?" Girgiza kai kawai ta yi, tana jinjina rashin imani irin na Mama Rabi. Ɗaki ta koma tare da zaunawa ta rabka uban tagumi. Hawayen tausayin kanta na zubo mata. Ya ci a ce, inda sabo ta saba da halin da take ciki. Tana nan zaune tana jin yunwa har 3:30 ta yi. Cikin sauri ta miƙe tare da sanya hijab ɗinta, don daman Allah-Allah take lokacin Islamiyya ya yi. Turarenta wanda bai wuce ₦300 ba ta fiddo ta fesa, don ita dama can ma'abociyar son ƙamshi ce. Fitowa ta yi, ganin ba kowa tsakar gidan, tare da barin gidan. Gidan su Asmi ta shiga. Gaishe da mamansu ta yi har ƙasa, ta amsa mata cikin girmamawa. Babansu ne ya fito, shi ma gaishe sa ta yi, ya amsa mata cikin sakin fuska. Asmi ce ta fito daga falo tare da kallonta ta ce, "Ki shigo, yau ke ce da shiryawa da wuri ko 'yar jarabar ba ta nan?" To masu sauraro, bari mu dakata.